Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Hayati. Shirin da ya saba zuwar muku a duk ranar Alhamis, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Nana Fu'ad. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aliyu ya isa gidan Isha da Faruk. Aliyu a daren ya je ta kiran lambar ta ba ta shiga. Daga baya ya yi deciding ya buga musu ƙofa. Bayan ya buga ƙofa, Faruk ya buɗe mishi ƙofa. Bayan sun gaisa, Aliyu ya ce, "Sunana Aliyu, brodan Fido." "Oh, Allah sarki, ya gida?" "Alhamdulillah, lafiya lau. Fido nake nema, kuma I tried to call her but her number was switched off. Kuma mun yi da ita akan zan zo na ɗauke ta." "Oh, ayya, ka san daman ba wanda zai kwana a gidan nan. An ɗazu na ji kamar Isha tana cewa za ka zo ka ɗauke ta. Let me talk to her." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ok, na gode. Faruk ya shiga ciki, sai kusan minti 2 ya fito tare da Isha. Isha tana ganinsa ta yi murmushi ta ce, "Ango, ka sha ƙamshi, ba ka haɗu da amaryar taka ba ne?" Aliyu ya ɗan sosa kansa ya ce, "Wallahi kuma mun yi waya zan zo na ɗauke ta. Kuma wallahi haka ta faɗa min, har ta ce ba za ta fita da wuri don baka san actual gidan nan ba. Ka kira ta?" "Yeah, na kira ta, but her number a kashe." "Ya salam, okay, give me some second, let me call my sis, ko ta koma gidanmu. Mu shiga daga ciki." "Ok, na gode." Bayan sun shiga ciki suka zauna a falo. Shiga ɗaki ta yi ta ɗau wayarta ta fito falo, nambar Anty Halima ta yi dialing. Bayan ya shiga ta saka a loudspeaker. "Hello amarya, lafiya kuwa? Anty Halima, ina Fido? Tana gida ne?" "A'a, Fido fa bata dawo nan ba. Ta ce min yayanta zai zo ya ɗauke ta a gidanki. Me yasa kika tambaya?" "Wallahi yayan nata ne ya zo kuma ba ta nan. And number ta a kashe." "Ikon Allah. To ina ta shiga? Allah ya sa lafiya." "Amin Anty Halima. Ki kira wasu ko Allah zai sa ki ji labari." "Ok, to na gode, bye." Ta katse wayan. Isha ta kalli Aliyu ta ce, "Ka ji ba ta wajen, but bara na kira Anty Rafi'a." A take ta yi dialing number Anty Rafi'a, ita ma yayar Isha ce, tana ɗagawa ta ce, "Amarya, lafiya kika kira ni? Hope baki manta komai a gida ba." "Lafiya lau wallahi, daman Fido nake so na tambaye ki ko kin ganta da zaki bar gidan nan." "Oh Fido, da zan wuce na ganta tsaye da Isham, abokin Faruk, har na je na magana zai kai ta gida." "Ok, to na gode." Ta katse wayan. Zuciyan Aliyu ne yake bugawa, tabbas ya gane Isam. Dan da aka yi posting pictures nasa a Facebook, ya ga an saka sunansa. Take ya ce, "Ki kira min nambar Isam ɗin." Take Isha ta yi dialing nambar, shi ma switch off. Ta ce, "Yaya Aliyu, shi ma nambarsa a kashe take. Ina ga ya kai ta gida ne. Tabbas ba inda Fido za ta wuce, gida ya kai ta." Faruk ya ce, "I trust my friend, ba inda zai kai ta sai gida. Ka je gida, insha Allahu tana gida." Ali duk yadda ya so ya ɓoye ɓacin ransa, amma sai da suka gane. Ya yi murmushin dole ya ce, "Ba komai, na gode." Tafiya yake a cikin motarsa, amma zuciyarsa yana mai bugawa. Tsananin kishi ya rufe masa ido. Bugin sitiyarin motar ya ce, "Auren mu sauran one week, amma tana kula wani, wallahi Allah sai ta gane kurenta." A haka har ya isa gida, yana shiga cikin gidan, wani irin parking ya fito a motar da sauri. Direct ɓangaren Inna ya wuce, yana shiga ya ganta da Shamsi suna kallo a falo. Inna ta ce, "Aliyu, lafiyanka kuwa? Har yanzu baka wuce gidanka ba?" Bai ba ta amsa ba ya ce, "Inna, ina Fido?" "Ka ji ja'irin yaro, to Fido ba ta gidan nan, gidan auren ƙawarta za ta kwana." "Inna, kina nufin Fido bata dawo gidan nan ba?" "To ƙarya zan maka? Ke Shamsi, ina yayarki?" "Ya Aliyu, bata dawo gida ba fa. Ka manta yau ana auren ƙawarta Isha? Sai gobe za ta dawo." "Bata dawo gida ba fa kuka ce." Inna ta harare shi ta ce, "Ka fara zautuwa ne? Sau nawa za mu faɗa maka ba ta gidan nan, tana gidan aure." "Inna, ba ta wajen auren, dan daga can nake, an ce wai an ganta tare da wani." "Ka ga Aliyu, bana son shirme. To Firdausu ɗin bin shi za ta yi gidansa saboda an gansu tare? Maza ka tashi ka tafi gidanka, dare yana yi." "Inna, baki yarda da ni ba kenan." "Ban yarda ba, kuma idan ka ƙara cewa Fido ta fita da wani, to ban yafe ba duniya da lahira. Kai, Allah ya isa ma." Tsantsan mamaki ne ya cika Aliyu ya ce, "Shikenan Inna, sai da safe."
Tura ɗan kwalinta gaban goshi ta yi, ta nuna masa ƙofa ta ce, "Out." Fita yana mamakin Inna, yana fita Shamsi ta kwashe da dariya ta ce, "Inna, out ake cewa ba out ba." Ke bar ni, duk ɗaya ai ni na yi ƙoƙari, ɗan rainin hankali kawai. Dr. Nina ta yi PCV Fido, ta ga is very low, ta yi screening ɗin jinin Isam, Allah ya sa ya zo daidai. Take Isam ya bada jininsa aka saka mata, ya ce, "Yanzu ni ne yaushe jinin zai ƙare?" Duba agogonta ta yi ta ce, "Yanzu 7 a.m., insha Allah zuwa 6 p.m. zai ƙare da ruwa a jikin jinin. Gaba ɗaya or even before then." Ok, na gode sosai. Anything for you, dear. Da sassafe kamar ƙarfe 6:30 Aliyu ya dawo gidan, direct side ɗin Inna ya shiga. A lokacin Inna tana zaune kan sallaya. Bayan sun gaisa, "Inna, Fido ta dawo gida kuwa?" Kai, yaron nan da takura kake. Yaushe gari ya waye da Fido za ta dawo? Sai da yamma za ta dawo gida, don haka muka yi da ita lokacin da za ta bikin. Inna, kina nufin har yanzu ba ta dawo ba? Dunƙule ta masa ta ce, "Ka ci gidanku. To ƙarya zan maka ne? Maza tashi ka bar min gida." Tasowa ya ce, "Inna, ya miki kyau, kuma wallahi zan ba ku mamaki." Ka ji da shi, ja'irin yaro kawai. Tunani yake ko zai faɗa wa Abba ne, wani zuciyan ya ce, "No, kar ka faɗa, or shall I call Isha?" No, ba zan kira ta ba, kar su ɗauka na damu da ita. Duk shi kaɗai yake zancen zuci. Sai can ya ce, "Zan ga gudun ruwanta, idan har yau bata kwana a gida ba, zan sanar da Abba." At the end, ya yi deciding ya kira Isha. Bayan sun gaisa ya ce, "Isha, har yanzu fa Fido bata dawo gida ba, ba ku yi magana da Isam ba?" Mun yi magana da ita. Ashe tana gidan Anty Halima, ba su haɗu ba ne lokacin da muka kira, but an jima da yamma za ta dawo gida insha Allahu. Ok, na gode. Ya katse wayan. Har cikin zuciyarsa bai yarda da abin da Isha ta faɗa masa ba. 8 p.m. A hankali take buɗe idonta, ganin kanta ta yi a sabon waje, gefe guda kuma Isam ne zaune kan kujera yana bacci. A sannu memories abin da ya faru da ita jiya ya dawo mata. A hankali ta furta, "Isam, Isam," kamar wanda yake jira ta kira sunansa, nan take ya farka. Ganin tana kallon sa, take ya zo dab kusa da ita ya ce, "Ya jikinki? Ina yake miki ciwo? Kina jin yunwa?" Gida zan tafi, please. Okay, let me call the doctor. Ta zo ta duba ki. Daga masa kai ta yi da sauri ya fita ya bar ɗakin. Cikin saƙon 30 ya zo da Dr. Nina. Murmushi Dr. Nima ta yi ta ce, "Sis, ya jiki?" Da sauƙi, please gida nake so na tafi. Okay, kar ki damu, za ki je gida kin ji? Dan tun around ƙarfe 3 jinin da muka saka miki ya ƙare. Hope ba inda yake miki ciwo? Babu. Bayan Dr. Nima ta gama duba ta, ta ba ta tea mai kauri da potatoes. Ba ƙaramin ci Fido ta yi ba, don tana jin yunwa sosai. Daga nan ta ce, "Ba wai don kin ji ƙarfin jiki ba ne zan rubuta miki sallama, saboda na ga you insisted. Na gode." Bayan an ba su sallama, Nima ta taimaka mata ta shiga cikin mota. Har ƙofar gida Isam ya yi dropping nata. Tana mamakin yadda aka yi ya san gidansu. Buɗe bakinsa ya ce, "Isha ce ta turo mini address na gidanku, so don't be surprised." A daidai lokacin Aliyu ya sha kwanan layin gidan, ya ga mota a bakin gate. Parking motarsa ya yi, zuciyarsa yana bugawa, addu'a yake Allah ya sa ba Fidonsa ba ce tare da wani gardi. Ganin Isam ya yi ya fita daga motar ya buɗe mata ƙofa. To his surprise, ya ga Fido ta fito a motar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da yake maimaitawa. "Fido, bara na raka ki cikin gida na yi musu bayani." Ka bar shi, ba komai. But kar ka yi tunanin na barka abin da kai min. Wallahi Allah ba zan barka haka ba. Kuma ba zan yafe ba. Murmushi Isam ya ce, "Get well soon, baby." "Don't call me baby." Ta haɗe rai. Isam ya ce, "To wani suna zan kira ki?" Shiru ta bata ba shi amsa ba, ya ci gaba, "But if akwai matsala, call me, zan zo na yi musu bayani." Ya miƙa mata compliment card nashi. Karɓa ta ita ce, "Good da ka bani number ka. Bye, I hate you, Isam." Murmushi ya ce, "And Isam?" Bai ƙarasa ba aka buɗe gate ɗin. Shamsi ce ta fito da gudu ta yi hugging na yayarta. Isam kuma ya shiga cikin motarsa ya yi ba ta wuta. Duk wannan abu a idon Aliyu ya faru. Shamsi ta taimaka mata ta yi har suka shiga ciki. Bayan sun zauna, Inna ta fito a ɗaki ta ce, "Firdausi, na ji wai kin yi hatsari, Allah ya kiyaye gaba." Amin, Fido ta bata amsa a taƙaice. Inna ta ce, "Ya hakan ta faru ne?" Kin ga Inna, I'm so damn tired, ki bar ni please. Shamsi, me ta ce wai? Shamsi ta yi dariya ta ce, "Cewa ta yi ta gaji, don Allah ki bar ta ta huta." Oh, ayya, shegen Aliyu nan ya zo ya mini da maganar banza, wai an ganki da wani kin bi shi gidansa. Nan take zuciyarta ya tsinke ta ce, "Inna, haka yaya Aliyun ya faɗa?" Ki bar ja'irin yaro, ai na wanke shi tas da soso da sabulu. Fido hankalin ta yi mugun tashi, take ta tashi ta shiga ɗakinta ta ce, "Inna, bari na yi wanka na yi sallah." To ‘yar albarka, Ki yi baccinki kawai, ba sai kin ƙara fitowa ba, kin san kin sha hidiman biki. Tana shiga ɗaki ta zube kan gado ta ce, "Ya salam, Yaya Aliyu, kar ka yi min mummunar fassara." Hawaye ne ta cike a idanunta, zuciyarta yana tsinkewa, ta rasa abin da yake mata daɗi. Shamsi tana shiga ɗakin ta ce, "Adda Fido, wannan guy ɗin da kuka zo tare, ai shine best friend na Faruk a wajen auren ko?" Nan take Fido ta goge ƙwallon idonta ta ce, "Eh, shine. No, just that he is so damn beautiful, ba handsome ba. Any girl will love to have him. Are you crazy? Ba kya jin kunya na ko? To ai na girma, kina magana kamar wata ni yarinya ƙarama ce. Just shut up. Ni ban gama wani kyawunsa ba. Mutum kamar aljani. Kai Adda Fido." Tsaki ta ja ta ce, "Dan Allah ki bar ni na ji da abin da yake damuna. Please, bana son surutu. Okay, bari na kawo miki abinci kan ki fito daga wanka. Better," ta amsa mata a taƙaice. Bayan kwana 6, ranar Asabar da misalin ƙarfe 10 na safe, aka ɗaura auren Janaral Aliyu Sunusi Sodangi ta Firdausi Muhammad Sodangi a sadaki 100,000. An yi shagalin biki sosai, ango ya sha manyan kaya, farare ƙal masu uban kyau, wajen amarya kuma in banda kuka babu abin da take. Rabuwanta da Aliyu har ta manta, tun kan auren Isha, bai kuma kiranta a waya ba, ko ya neme ta tunda ta dawo gida. Isha ta rungume ta tace, "Haba Fido, kukan ya isa haka mana. Kin manta before da bakinki kike faɗan Yaya Aliyu crush naki ne? Me yasa yanzu kike kuka bacin kina son shi?" "That was then, Isha, but a yanzu I don't have feelings for him. Kuma Yaya Aliyu yana shirya min wulaƙanci ne." "Na sani Isha, tunda na dawo gida Yaya Aliyu bai bi ta kaina ba." "Kar ki dami Fido, ai na faɗa masa a gidanmu kika kwana. Daga baya kenan fa, kin san he is a military guy, ba za ki masa ƙarya ba, a ce ba zai gane ba. You should have told him the truth lokacin da ya kira ki, but yanzu ya san muna ɓoye masa wani abu ne." Isha ta goge mata hawayenta ta ce, "Don't worry Habibti, everything will be fine insha Allah, and za ki kashe shi a first night ai, bakinsa zai mutu." Ta kashe mata ido. Fido hararanta ta yi ta ce, "I don't like jokes, kin sani sosai." "Sorry Habibti." Text message ne ya shigo wayarta, nan take ta buɗe, gani ta yi, "I know you can't see it, but I love you with all my heart. If that means watching you with him, then I will gladly endure the pain so that you might have the chance at a happy life. Just know that if you fall, I will always be there to catch you, 'cause you are my hayat, my qalb, and my everything. And I promise you, daga yau ba za ki ƙara ganin text ɗina ba. But now I must tell you that I am in a state of dilemma. Please do pray for me. I wish you happy married life. Goodbye." Tausayin bawan Allah ne ya kama ta. Tabbas ta san masoyinta ne na gaskiya, masoyi na haƙiƙa. She wish za ta gan shi, she wish da an fasa auren, but a yanzu bakin alƙalami ya bushe. Fashewa da wani irin kuka ta yi ta rungume Isha ta ce, "Please tell me that everything will gonna be alright." Isha ta rungume ta sosai ta ce, "Insha Allah Fido, everything will be fine, okay?" Da misalin ƙarfe 11n dare an kai Fido gidanta har an watse. Fido zaune take akan gado fuskanta a rufe tana kuka. Aliyu ne ya shigo ɗakin ya sha binjimansa sai baza ƙamshi yake. Da an gansa an ga ango. Dogon tsaki ya ja ya ce, "Ke ni fa bana son kukan munafurci. Plus kar ki yi tunanin za mu na haɗa kwanciya da ni da ke. Ba zan yi tarayyar aure da ke ba sai nan da wata 3. Idan na kira doctor ya duba min ke ya tabbatar mini ba ki da ciki sai na taimaka miki." Fashewa da kuka ta yi ta ce, "Yaya Aliyu, please kar ka mini mummunar fassara. Don't think otherwise. Na yarda na kwana a gidan Isa, but please ka yarda da ni ma abin da ya shiga tsakaninmu." Tsawa ya daka mata ya ce, "Don't dare try to explain everything to me, saboda ba ƙaryan da zaki faɗa min na yarda. And kuma me zai kai ki gidan namijin da ba muharrabin ki ba ne ba? Na yi da na sanin amincewa da aurenki. I so much regret it, Fido. Please hear me out." Shh. Wallahi a halin yanzu ko voice naki bana ƙaunar ji. Fita yayi a ɗakin, yana fita ta rushe da kuka. Sai da ta yi mai isarta, ta share hawayenta ta yi alwala ta yi sallah. Tana roƙon Allah ya sa Aliyu ya fahimce ta. Daga nan ta kwanta bacci ɓarawo ya yi gaba da ita. Aliyu yana fita daga ɗakin ya ga Mina tana leƙe. Tsawa ya daka mata ya ce, "Uban me kike yi a nan?" Dama na zo zan wuce kicin ne. "Kicin ta nan? Za ki ɓace min a gabana ko sai jikinki ya faɗa miki?" Da sauri ta bar wajen, maganganun Fido yana yawo a brain nata. Wato Fido har gidan wani take zuwa ta kwana? Tafiya ta yi ta ce, "Iko sai mai words."
Iko sai mai sama, wonder shall never end o. Zuwa ɗakinta ta yi lokacin Basma tana rusa kuka. Dogon tsaki ta ja ta ce, "Gaskiya sai na nemi mai reno, don ni gaskiya ba zan iya wahala ba." Ali yana shiga ɗakinsa, flat ya kwanta a ƙasa, ya rasa me yake masa daɗi. He always dream of his night. Gashi ya zo amma ba zai iya kusantar ta ba. Ya ce, "Wallahi Firdausi, kin san yadda nake son ki kuwa? Why Firdausi, kin san yadda nake son ki kuwa? Kin san yadda nake bala'in kishin ki? Ko fuskar ki bana so maza su gani balle murmushin ki, har ya kai ga siffan ki. Na so ki Fido, amma a yanzu I don't think ina miki son da nake miki a baya." Haka ya rinƙa maganganun zuci, daga baya can bacci ya kwashe shi. Washe gari da safe Fido tana kwance tana bacci, tunda ta idar da sallar asuba ta ƙara komawa bacci, don har yanzu gajiyan jiya bai bar jikinta ba. Tana cikin bacci ta ji an watsa mata ruwa a fuska, nan take ta farka. Yaya Aliyu ne tsaye yana watsa mata mugun kallo ya ce, "Ba hutu bane ya kawo ki gidan nan. Maza ki tashi ki dafa mini abinci, kin san breakfast earlier nake ci ko?" Da ƙyar ta iya miƙewa ta ce, "To Yaya Aliyu." Dogon tsaki ya ja ya ce, "You can't fool me, so please stop acting innocent." Shiru ta yi bata ba shi amsa ba, ta fita a ɗakin. Da ƙyar ta samo kicin, tunanin irin abincin da za ta yi musu take. Daga baya ta yi deciding ta yi potatoes da liver sauce, ɗan wake da fish roll. Cikin awa 2 ta gama girkin. Ɗauko su ta yi cikin dining, ta ga already dining a cike da food flask na abinci. Ajiye nata flask ɗin ta yi, ta shiga ciki don wanka. Super wax ɗinkin riga da skirt wanda ya amshi jikinta ta saka, ya yi mata mugun kyau, kamar a jikinta aka ɗinka. Ɗaura ɗan kwali ta yi ta shafa powder da lip gloss, simple make-up ta yi, amma ba ƙaramin kyau ta yi ba. Fesa jikinta ta yi da designers turare kusan kala bakwai, wani ƙamshi ne mai daɗi ne yake tashi a jikinta. A hankali take tafiyarta mai ɗaukar hankali har ta zo kan dining ɗin. A lokacin Aliyu da Mina already suna wajen. Tsananin kishi Mina ta ji a lokacin da ta ɗaga ido ta kalli Fido. Ita kanta ta san Fido ta haɗu gaba da baya. Kujera Fido ta nema ta zauna a can nesa da su. Aliyu da ya kalle ta, take ya sunkuyar da kansa. Ta yi masa masifan kyau, but kyawu ɗin banza, ta gama raba jikinta a waje, ya faɗa a zuciyarsa. Ya ce, "Inna ta aiko da abinci tun da sassafe. Na ga ba zan iya ci ba ne shi yasa na sa ki ki girka wani. But sam ƙarnin abincinki yana tada mini da zuciya. So I decided na ci na Inna kawai." Mina ta ce, "Moon of my life, ni ma gaskiya abincin Inna zan ci. Wannan will make me puke idan na ci." Fido dai shiru ta yi tana kallon ikon Allah. Haka suka ɗebi abincin Inna, su farfesu na kayan ciki, roasted chicken, alale da kunun madara. Abincinta ko taɓawa ba su yi ba. Potatoes ta ɗiba ta haɗa shayi, da ƙyar ma take iya ci. Ganin Aliyu ta yi da Mina suna ba wa junansu abinci, ita kan ko a jikinta, ko irin kishin nan ba ta ji. Ta ɗan ci abin da za ta iya ci, za ta tashi kenan Mina ta ce, "Moon of my life, ya maganar samo mini mai rainon da za ka yi?" Murmushi ya mata tare da yi mata peck ya ce, "Don't worry, ai yanzu kin samu mai raino. Ga Fido, me amfaninta? Kin san ai daman ba na son ba wa ‘'yata ma wata, bare ta riƙe mini ita. Tunda Allah ya sa Fido tana gidan nan kuma ‘'yar gida ce, ai sai ta nemi ki rainon. Shin me amfaninta? Daga yau ita za ta na dafa mana breakfast, lunch da kuma dinner, and plus ta zama nannyn Basma as from yanzu. Kin ji ko?" "Eh, na ji." "Good, yanzu ki karɓi Basma." Ɗaukan Basma ta yi ta wuce da ita ɗakinta. Fido tana zaune riƙe da Basma tana mata wasa. Mina ta shigo ɗakin ba ko sallama.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.